Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Maƙotan juna kashi na uku. Aliya ku numfashin wahala kawai ta ringa fitarwa, don ko a lokacin da take lafiya Adnan bai mata irin wannan muguntan ba. A daddafa ta shiga ban ɗaki ta tsarkake jikinta, ta dawo ta kwanta. A lokacin har bacci yayi awon gaba da Adnan. Aliya zuba mishi ido tai tana kallon shi, wani mijinta na ratsa ta. A hankali ta sa hannunta tana shafa fuskarsa. Allah ya san bata da burin da ya wuce ta ga ta faranta wa mijinta. Ko kaɗan bata so ta ga tana ɓata mishi rai. Bata san me yake damunsa ba, ya biya canja mata. Ta yi iya ƙoƙarinta don ta gano abin da take mishi ya biya canja mata haka. Abin ya kai ya kawo haddasa zagi. Tunane-tunanen Aliya ta ringa yi ne yadda za ta dawo da zaman lafiya da farin ciki gidanta, inda a ƙarshe ta yanke shawarar da za ta bi, ta kuma gamsu da shawarar. Daga haka ta matsa kusa da shi ta rungume shi tsam, don har ta daina jin zazzaɓin, sai dai rashin ƙwarin jiki. Amir kuwa a ranar kwanan kunci da bakin ciki yayi, tabbas Zara ta yi nisa ba ta jinkira. Dole ya ɗauki mataki a kanta, dan ba a bariki ya auro ta ba da za ta ringa mishi abin da ranta yake so. A haka ya kwana yana tunanin hanyar da zai bi shi ma ya gyara gidansa. Washe gari da sassafe Aliya ta tashi, bayan ta idar da sallah ta faɗa kicin ta haɗa masa breakfast. Ta fito ta ci uban kwalliya da wata shegiyar doguwar riga da ta bayyana kowane sura na jikinta. Gaban rigar da bayan rigar duk a tsage har wajen cinya. Ba ma ta taɓa sa kayan ba. Ita kanta kasa ɗauke idon ta daga duban madubin saboda yadda ta yi bala'in kyau, ta san yau sai ta burge Adnan. Gashin ta da bai da tsayi sosai sai cika, ta taje shi ta shafe shi da mai ta kame shi da ribon mai ɗan girma. Ta yi bala'in kyau kuwa, sai zabga murmushi take dan ta san yau Adnan zai yaba mata. Dan hatta girkin da ta yau ta san wanda ya fi so ne. Sai da ta haɗa mishi ruwan wanka ta nufi wajensa don ta tashe shi yayi wanka. Adnan kuwa tun da ya sallah ya bar raje yana mafarki da Zara, dan ya saka ta a ransa sosai. Yana cikin mafarki ya je duba ta, ta ce ya zo su shiga daga ɗaki. Suna shiga ta jinyo shi ta rungume shi. Aliya ta fara tashin sa. Wani irin takaici ne ya hana shi buɗe idonsa. Ita kuwa Aliya ta zauna a gefensa ta fara shafa mishi kai, tana wasa da yatsun hannunsa. Kamshin turaren Aliya ne ya sa ya buɗe idonsa, ai kuwa ware sai sosai yana kallanta, dan ba ƙarya ta yi masifa yi mishi kyau. Aliya kuwa murmushi ta saka masa tana ƙara shafa kansa cikin sanyin murya ta ce, "Diya, ka tashi? Ka tashi kai wanka, kada ka makara." Adnan babu abin da yake kallo sai kirjinta, dan bata sa breziya ba. Ai kuwa janyo ta yi kamar wani tsohon maye ya fara lashe ta, dan ta tayar masa da hankali sosai. Aliya ita ma martani ta shiga mayin masa sosai, suka faranta wa juna rai. Ta kuma ji daɗin yadda Adnan ya yaba da adan da ta yi, dan ta san shi ya taimaka wajen rikita shi. Bayan sun gama wrestling, Aliya na kwance a jikinsa, Adnan shi kuma ya limshe idonsa yana shafa mata kai. Aliya sunansa ta kira, Adnan ya buɗe idonsa yana kallon ta. "Diya, bana son mu ringa samun saɓani da kai a rayuwata. Bana da burin da ya wuce na faranta maka rai. Please, idan ina maka wani abu da ba daidai ba ba tare da na sani ba, dan Allah ka gaya min na gyara. Bana jin daɗin yadda ka canja min. Baka nunawa ina gaban ka. Please ka faɗa min abin da nake maka in gyara." Adnan shiru yayi na wajen minti 5 dan san bai san abin da zai ce mata ba. Babu abin da zai iya cewa ta masa da yake mata hakan. Jaraba ce kawai irin tashi. Ƙara rungume ta yi a jikinsa ya ce, "Babu abin da yake min Aliya, karki damu. Abubuwa ne suka sha min kai, amma zan gyara, ki kwantar da hankalinki, babu abin da kika min." Aliya dagowa ta ce, "Ka tabbata?" Kwarai da gaske Aliya ta, ki kwantar da hankalinki. Tare suka yi wanka, ta taimaka mishi wajen shiryawa, suka fito suka karya. Rabon da Aliya ta tsinci kanta a cikin farin ciki irin haka ta manta, dan Adnan ya saki jiki da ita sosai sun soye. Adnan shi ma wasu ya ji zuciyarsa, dan duk da yana neman mata har yanzu bai taɓa samun wacce ta kai matarsa test ba. Faranta masa rai da Aliya ta yi ya taimaka masa wajen rage masa tunanin Zara da abin da yake ji game da ita na azababbiyar sha'awa. Har mota Aliya ta raka shi bayan ta saka dogon hijabi da ke sharar ƙasa, da riga da wando ta saka bayan ta gama wanka. Zara ta fi minti 20 a tsaye a jikin windo don ta san yana fita da wuri. Mafarki ta yi da Adnan sosai wanda bata so ma ta farka ba, ba dan Amir ya tashe ta ba dan ta yi sallah. Kuma tun da ya tashe ta kasa komawa bacci ta yi, sai tunanin Adnan take tana kallon hotonsa. Shedan yana ƙara rura mata wutar so da sha'awar Adnan. Hango Adnan da ta yi da Aliya ka faɗa na gugun ka faɗa ne yasa gaban ta ya faɗi, take hankalin ta ya tashi, dan Adnan murmushi kawai yake yayi wani fresh da shi. Zara jikinta ne ya fara rawa a lokacin da Aliya ta yi ɗage ta yi wa Adnan kisa kuma tu. Shi ko Adnan kamar cewa aka yi kalli ɓangaren sa Zara, ya kuwa hango ta ta zubo mishi ido. Kasa ɗauke kansa ya shi ma ya zuba mata ido, da rigar bacci ce a jikinta mai hannun shimi, rabin kirjinta a waje. Aliya da ke ta masa fatan dawowa lafiya ganin ya kura waje ɗaya ido yasa ita ma ta juya don ta ga me yake kallo. Ai ko Zara ta yi saurin durƙusawa. Adnan ko ya sauri ya ɗauke kansa yana shigewa mota tare da sakarwa Aliya murmushi, ya ce mata sai na dawo. Sai da ya ba haraba gidan ta juya don ta koma ciki, sai a lokacin ta tana maharin da ta yi wa Zara, kuma ko kaɗan ba ta yi nadama abin da ta yi ba, dan idan ba haka ta yi mata ba, ba za ta shiga hankalinta ba. Haka za ta yi ta rashin hankali tana zuwa ɓangaren ta tsirara. Zara kuwa ji ta yi kanta ya sara mata saboda tsananin kishin da ya rufe ta. A dogon kujerar falon ta kwanta ta rantse idanta tana hango yadda Aliya ta yi wa Adnan kiss yana murmushi. Wato yana son matarsa duk da ƴan ƙauyen da yake ce mata yana da na sanin aurenta. Tsayuwar Amir akan ta ne yasa ta buɗe idanta tana kallon sa. Fuska daure Amir ya ce, "Ki tashi ki dafa min indomi da kwai, zan tafi aiki." Wani kallon tara saura kwata Zara ta yi mishi ta ce, "Ba zan iya ba, kaina ciwo yake." "Ba za ki iya ba fa kika ce." Amir ya faɗa ransa na kuma ɓaci.
Eh, ba zan iya ba gaskiya, in ji da dukan kawai da kamun majiya. Amir zama ya akan kujera dan ya ga bin Zara da yake ne yasa take rashin mutunci yanda ranta yake so. Zara, kin san dai ba auren bariki muka yi da ke ba, da sai abin da kika ga dama zaki ringa yi. Ban isa na saka ki a biki ba a cikin gidan nan? Aure ana yin sa ne don a samu kwanciyar hankali da farin ciki mai ɗorewa, har sai ta Allah ta kasance. Amma tunda na ga alama kina da ƙarancin ilimin addini, baki san komai game da zaman aure ba. Ballantana akai ga kin san dokokinsa. Zan mai da ke gidan mahaifiyarki ta koya miki, idan kin iya zaman aure na dawo da ke, dan babu bambanci na da wanda ba shi da aure. Tunda abinci ma ba za ki iya girka min ba, dan haka ki tashi mu tafi na mai da ke gidanku. Zara mamakin maganganun Amir ne ya rufe ta, amma ko a fuska bata nuna mishi ba. Illa ma miƙewa da ta tana na ma sha iska wallahi, dan gaskiya ka takura min, kuma zaman haƙurin ni ma nake yi da kai, ko banza na dan sami yanci. Daga haka ta nufi ɗakinta da sauri don ta saka kayanta, dan gani take ta wannan hanyar za ta samu damar yin abin da ranta yake so. Amir ko a jikinsa shi ma ya nufi ɗaki don ya saka kayansa, dan ya gaji da irin abubuwan da take mishi. Gwara ya kai ta gidansu ko za su mata faɗa ta gyara halinta, tunda duk abin da take dama bai taɓa kai ƙararta ba. Karfe 10:30 Amir ya yi fakin a ƙofar gidansa Zara. Zara kuwa ta yi sauri ta fito tana janye akwatin da ta lodo kayanta a ciki. Shigewar ta ta bar Amir a tsaye. Amir kuwa ganin shiru shiru babu alama za a yi masa iso ya shigo gidan, yasa ya tura yaro da amishi sallama da Dr. Kabir, mahaifin Zara. Kasancewarsa likita yasa ake ce masa dakto. Yaron dawowa ya ce wai ya shiga. Da yake ya san kan gidan, direct ɗakin saukar baki ya nufa da ke gefen gidan. Ya shiga ya zauna, sai da ya kwashi minti 30 a zaune har yana shirin miƙewa ya tafi, sai gashi ya shigo da ƙaton cikinsa. Fuskan nan tasa a ɗaure dan har Zara ta shimfiɗa masa ƙarya da gaskiya ya hau kai ya zauna. A daƙile ya amsa gaisuwar da Amir ya mishi. Amir shi ko bai tsaya ɓata lokaci ba ya zayyana masa irin abubuwan da Zara ke mishi da kuma dalilin da ya sa ya dawo da ita gida ta koyi abubuwa kafin ya maida ta. Dr. Kabir kuwa farin gilas ɗin fuskar sa ya gyara fuska a murtuke ya ce, a duk maganar nan da ka min baka faɗa min abin da ta yi maka kai mata wannan dukan ba, ka faffasa mata jiki wanda ni mahaifinta tunda na haife ta ban taɓa mata irin shi ba. Amir shiru yayi dan bai san abin da zai ce mishi ba, dan a ganin sa bayanan da ya mishi ya isa ya gane abin da ya tunzura shi ya dake ta. A dan tsawace Dr. Kabir ya ƙara tambaya Amir yana, nace ka faɗa min dalilin da ya sa ka daka min ya har sai da ta suma. Wannan wani irin rashin hankali ne? An gaya maka jaka ka aura? Ka mata mugun dukan baka kai ta asibiti an duba raunin da ka mata ba, amma saboda rashin hankali ka kuma dawo da ita gabana kana so ka ce min bata da tarbiyya? Babu ɗan da mace ta tsuguna ta haifa da zai iya wulaƙanta min ƴata haka. Yara na suna da gatan su, ka gane ko? Ka san baka san ta, me yasa ka aure ta? Please ka tashi ka fita, ni ma sai na neme ka. Amir da sauri ya miƙe saboda kar zuciya ta ɗebe shi abin da ba daidai ba, dan ba ƙaramin tafasa zuciyarsa take yi ba. Sai a yanzu ya gano inda Zara ta ɗauko rashin tarbiyyarta. Dan dattijan arziki ba zai yi abin da Dr. Kabir ya yi ba. Yayi bala'in da na sanin auren Zara. A fusace ja mota ya ba unguwar. A ɓangaren Adnan ko tun da ya zauna a ofis Zara ke mishi gizo. Tun da ya ganta ɗazu ya ji babu kuma wacce yake son kasancewa da ita sama da ita. Yana tsoron ya kira ta Amir na nan. Juyi kawai yake akan kujerar da yake zaune. Duk da yanayin da suka kasance da Aliya na kwakwalwarsa, ta kuma kira shi yanzu ya kai su uku dan kawai ta ji ya je ofis, banda text ɗin da ta mishi na soyayya da fatan alkhairi. Tabbas Aliya na iya ƙoƙarinta don ta nuna kulawarta a kansa, amma ina duk wannan faɗi tashin da take yi baya gani. WhatsApp ya hau ya ga ko tana kai, ya ga rabanta da hawa tun jiya da daddare. A hankali ya mai da wayarsa ya ajiye, ko me ya tuna ya ɗauki wayarsa da sauri ya shiga ɓangaren hotuna, ya buɗe hotunan da yana kallo. Ai kuwa numfashinsa ya hau fita da sauri da sauri, dan sai yanzu ya hotunan kallon tsanaki. Ta haɗu ne iya haɗuwa, abinka da shedan, tuni ya hau buga masa ganga. Adnan ko ya biya susuce, ya ga idan ba ganin Zara ya ba hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Da kire bari ƙarfe 1 ta yi, ya nemo nambar ta. A daidai lokacin da Zara ita ma ta yi dalin nambar sa, tana son ta kira shi ta ce mishi tana gida. Ganin kiransa ya shigo ya sa ta yi saurin ɗaga wayar, wani farin ciki na ratsa ta. A tare suka limshe ido. Zara ta koma ta kwanta tana rungume da fulo, shi kuma Adnan cikin muryarsa da ke rikita mace ce, da fatan dai ban kira uga yana nan ba ko? Tsaki ta ja ta ce, wani uga kuma ni da nake gidanmu. Zaro ido Adnan yayi kamar yana gabanta, ya ce ban gane kina gidanku ba, ba ɗazu na ganki ba? Ɗazu na ganka kana sauka soyayya da matarka. Zara ta ce tana harara waya kamar yana kallanta. Murmushi Adnan yayi ce dan Allah in wasa yake ki bari, da gaske kina gidanku? Me ya faru haka? Me ma bai faru ba? Gani ne ba zan iya zama yana ci gaba da jibgata ba. Haka kawai sai ka ce bai waye samu, shi yasa ne dawowa ta gida. Adnan ji yayi kamar yadda ka tsalle ya taka rawa, amma kuma a fili ya ce kai amma ban ji daɗi ba. Yanzu haka zai zauna shi kaɗai babu mace? Zara wata harara ta ƙara doka wayar dan so ta yi nuna farin cikinsa, amma a fili ta ce dama can ai shi kaɗai yake rayuwarsa. Ni yanzu ma jina nake saka yau kamar na sauke wani nauyi. Ai mutum babu abin da ya sani sai takura da masifa. Adnan da ke murmushi da wata shege murya ya ce, yanzu ya zaki kema, haka zaki zauna a gidanku babu mai ɗebe miki kewa? Zara da haushi ya gama cika ta dan ba abin da take so ya ce kenan ba, cewa ta yi. Babu komai ai abokanai na za su ke ɗebe min kewa. Adnan ƙara ƙasa ƙasa da muryarsa yadda zai kashe mata jiki. Ya ce idan an bani dama zan iya zuwa na ɗebe miki kewa? Ba tare da wata wata ba, Zara ta ce an baka dama, ta karanta mishi adres ɗin gidansu. Dan ƙarfin hali irin na Adnan har da tambayar ta me zai taho mata da shi. Ita kuwa ta lissafa mishi, ya ce mata sai ya zo. Ya yi sauri ya katse wayar, dan tun da ya fara wayar Aliya ke kiran shi. Aliya da jikinta ya gama sanyi da irin wayar da Adnan yake yi, dan babu yanda za a yi a ce da namiji yake waya haka. Kila da mace yake waya. Ina jin ya daga, murya a sanye ta ce ina ta kiran wayarka kana busy. Dan haɗe rai Adnan yayi, dan gani yake Aliya ta fara takura mishi. Cewa yayi eh wallahi ina magana ne da manaja. Kin san yana Lagos ya aka yi ne? Aliya jinsa kawai ta yi bata yadda da shi ba, amma ba ta son bata mishi rai. Cewa ta yi ba komai, dama cewa ne ko zaka turo a ɗauka maka abincin rana, ba sai kai wahalar siya ba.
Adnan da ke jin sa ƙoshe saboda wayar da suke da Zara cewa ya haba ba sai kin walar da kanki ba, bana jin yunwa. Ki bari kawai idan na dawo na ci na dare, kuma yau ba zan dawo da wuri ba, zan dan biya wani waje. Kar ki jira ni, ki ci abincin ki, ki baccin ki kawai. Aliya gabanta ne ya dan faɗi, tana tunanin kila wajen budurwa za shi. Daurewa ta ce Allah dawo da kai lafiya, I love you. Adnan bai mata reply bai kashe wayarsa. Aliya ko ta ɓoye da kallo tana mamakin halin Adnan. Ko ba a faɗa mata ba, akwai macen da ke ɗauke masa hankali a waje, kuma za ta sa ido ta binciko ko ma wace ce. Mahaifiyar Zara Momi Hauwa, tunda Zara ta zo gidan ta ji dalilin da ya sa ta dawo gida, bakin ciki da takaici suka rufe ta, wanda har sai da ta kai ta ga zubar da hawaye. Shekara 32 kenan tana kunsar bakin cikin auren dakta mahaifin Zara, ba shi da hali sam-sam, dan rayuwa kawai yake yi ba tsari. Ya ɗauki ɗabi'ar Turawa ya ara ya yafa, bai da cikakken addini sam, sai ka ce daga kansa aka fara zama likita. Dan idan ba mantawa ta yi ba, har suka shekara 10 da aure yana zuwa fati da neman neman 'yan mata. Har gida yake kawo su ta yi musu girki, yayi ta ce mata ba gidajiya dan auren haɗin gida aka musu. Shi ba ita ya so ya aura ba, wata abokiyar karatunsa bai rabiya ya so ya aura. Mahaifinsa ne ya mishi fin ƙarfi ya aura mishi ita. Duk da budurwar tasa Ola ta ya aure, ba su fasa soyayya da dakta ba. A cikin 'ya'yansa guda biyar da suka haifa, ɗaya ne kawai ya fita zakka, Khalid. Amma Aisha 'yar farinsu da Abdulsalam, Zara da Sadiq dukkansu sun samu gurɓataccen tarbiyya daga mahaifinsu. Dan babu dama su yi ba daidai ba ta hana su. Ba ta mantawa ya sha kwaɗa mata mari idan za ta hukunta su akan su yi sallah. Sai ya ce yara ne, ta daina takura musu. Duk abin da suka ga dama suke yi, babu zagi ba kwaba, sanadiyar hawan jininta kenan. Dan ranaku ɗaiɗaya ne mazan ba za su jawo mata abin faɗa ba. Khalid ne kawai babu ruwansa. Aisha yayarsa duk da ta shekara 10 da aure har da 'ya'ya. Har gobe mijinta na kuka kan ƙarancin tarbiyyarta dan hakki shi yayi mata, amma a banza bata fasa abin da take ba. Gashi ita ma kanwata ta ɗauko irin halinta, ba da mata shiga cikin ƙawayenta ko ƴan uwa sai an mata gorar rashin tarbiyyar ƴaƴanta. Hawayen da ke ta tsere a kumatunta ta goge dan kila ita jarabawar ta kenan a gidan miji. Miƙewa ta nufi ɗakin Zara. Zara kuwa da yake ta san halin mahaifiyarta, tunda ta gama shirya ƙarya da gaskiya ta koma ɗaki ta ki fitowa su haɗu. Dan ta san faɗa za ta yi mata idan ba a yi wasa ba ma ta ce za ta mayar da ita a yau. Ita kuwa bata shirya hakan ba, dan gaskiya ta samu damar da za ta hole ta wata ya sarranta. Tana gama waya da Adnan, bacci mai daɗin gaske ya awon gaba da ita. Kamar an farke ta ji ana kiran sunanta, tana buɗe idanunta ta ga mahaifiyarta a tsaye, idanun nan nata a kumbure. Waje ta samu ta zauna a gefen gadon, ta ce ta tashi ta zauna, magana za su yi. Zara sai da ta gama kunkuni da zumbure-zumburen baki ta tashi daga kwancen da take, ta jawo fulo ta rungume a kirjinta tana kallon gefe. Bata damu da yadda ta yi ba dan sun riga da sun saba, ba su da tarbiyya ko kaɗan, yanzu sai su nemi su zage ta. Magana ta fara yi da muryar da bata fita sosai saboda kukan da ta sha. Zara, yanzu a ganin ki hanyar da kika ɗauka wa kanki hanya ce mai bullewa? Zara, ina tausaya muku ranar da za ku yi nadama hanyar da mahaifinku ya ɗora ku akai. Tun kuna ƙananan yara nake nusar da ku don ku gane mahaifinku ba gata yake muku ba. Wannan ba rayuwa bace, halaka ce tsantsa. Allah ya rufa miki asiri ya miki sutura, ki yaye suturar da ya miki. Kar ki ga yau ina zaune ina miki nasiha. Gobe bai zama lalle ne yi miki ba idan na amsa kiran mahalicci. Zara, babu babbar rufin asirin da ya wuce gidan aurenki. Na roƙe ki dan girman Allah ki koma ɗakin ki kiwo mijinki biyayya. Ki bi shi sau da ƙafa domin ki samu aljannaki. Zara, ki daina biyo rudin shi dan yana buga miki ganga. Babu komai da ke cikin duniyar nan face kyalkyal banza. Rayuwar ƴa mace gajeriya ce. Ki yi amfani da sauran lokacin da Allah ya ara miki kafin ya subuce miki. Ki shirya in an jima na mai da ke gidan mijinki. Ganin ki a gidan nan ƙara tayar min da hankali yake. Na ji da abin da sauran ƴan uwanki suke yi. Ta ƙarasa zancen hawaye na kwararo mata. Duk maganar da take yi Zara ji ta yi kamar ihu take mata a kunne. Juyawa ta yi ta ce, "Momi, na koma fa kika ce, kin san irin dukan da ya min jiya kuwa? Kin san irin zaman matsi da takura da nake a gidansa kuwa? A haka ne ya haƙuri ban yi magana ba, da kansa kuma ya dawo da ni gida. Saboda asara kuma sai na kwashi kafafuwa na koma, kamar shi kaɗai ne namiji? Wallahi ba zan koma ba, ko zan koma ba yanzu ba sai ya gane kuskurensa. A taƙaice kina so ki nuna min ban isa da ke ba, ba kuma na isa na baki shawara ba ko Zara?" Momi, ni ba ban ce ba, kawai bana so ki takura ni akan sai na koma dan shi ya dawo da ni. Ki bari yanda ya dawo da ni gida ya kuma dawowa ya mai da ni. To shikenan Zara, kar ki koma, ki ci gaba da zama kina abin da ranki yake so. Wata rana idan aka baki kuɗi aka ce ki yi abin da ranki yake so baki isa ki yi ba. Daga haka ta miƙe dan ta fice daga ɗakin, ai kuwa kunnuwanta suka jiyo mata dogon tsakin da Zara ta ja da magana ƙasa-ƙasa. Haka kawai abu a takurawa mutum. Girgiza kanta ta fice daga ɗakin, dan a haka ma Zara tana ɗan girmama ta akan sauran. Tun ƙarfe 6 Zara ta fara sheƙa kwalliya, dama babu batun wata sallah sai an ga dama ake yi. Kai idan ga irin kwalliyar da ta yi tunani za ka yi ko mijinta na sunna take wa. Sai da ta share sama da minti 30 tana nazarin kayan da za ta sa, inda a ƙarshe ta fito da wata doguwar riga material da ba a yi mata landing ba. Ta saka dogon wando daga ciki, ta saka iya brazier, idan ta tsaya babu abin da ba za ka hango daga jikinta ba. Turaruka ta fara fesawa a kowane lungu da saƙo na jikinta, sai da turaren ya fara hawa mata kai ta haƙura da fesawa. Sai murmushi take ita kaɗai tana tunanin yadda za ta burge Adnan. Adnan kuwa sai da aka yi magariba ya nufi wani katon sto ya ciko shi da ledoji biyu da kayan kwalam da makulashi. Musamman ya ƙara wanka a ofis har da su brush don kawai ya burge Zara. A hankali yake tuka motarsa, sanyin AC da nagari yasa yake jin wani nishaɗi ga wani kiɗa mai sanyi da yake tashi a motar. Karfe 7:30 daidai ya ƙaraso ƙofar gidansa Zara ya kira ta a waya. Zara da ke ƙoƙarin kiransa don ta matsa ta sashi a idanta saboda yadda shi ɗan ke rura mata wutar san shi a zuciyarta. Da sauri ta daga wayar Adnan ya ce mata gashi a waje. Sai da ta ƙara shafa hoda a fuskarta ta gamsu da kyan da ta yi, ta ɗauko wani siririn mayafi ta yafa. Duk da ta yafa mayafi kana hango farar brazier da ta saka da rabin kirjinta da yake a waje. Takun takalminta ne yasa Dakta Momi Hauwa Khalid da Sadiq da ke zaune a falo suna kallo, suka juyo suna kallanta.
Dakta murmushi ya saki shi da Sadiq, Momi da Khalid kuwa suka saki baki suna kallon ikon Allah. Zara kuwa bata damu da kallon da suke mata ba, ta je ta tsaya a gefen kujerar da dakto yake zaune, ta ce, "Daddy, bari na dan leƙa waje na dawo." "Okay dear, shikenan, sai kin dawo." Dakto ya ce yana shafa mata kai dan yana bala'in santa a cikin 'ya'yansa. Juyawa ta yi da sauri tana ƙofar fita daga falon, da wani irin kallo Momi Hauwa take jifanta da shi. Tsawar da ta daka mata ne yasa ta tsaya cak. "Ke, gidan uban wa zaki je da daren nan da irin wannan shiga a jikinki? Kina da hankali kuwa? Ko kin manta kina da aure?" "Momi, nan waje zan fita fa, yanzu nan zan dawo." Zara ta ce tana zumburo baki tare da kunkuni. Momi Hauwa miƙewa ta yi a fusace da ranta ya bala'in ɓaci. Zara ko da ba ta da aure bai kamata ta saka rigar da ke jikinta ba, dan bakin dogon wandon da brazier da ke jikinta duk ana hango su. Wani wawan mari ta kwashe Zara da shi tana, "Babu inda zaki je da wannan shiga a jikinki. Idan ke jahila ce baki da ilimi, ni ba jahila bace, na san dokokin aure. Babu ma yanda za a yi ki fita daga gidan nan ba tare da izinin mijinki ba. Dan haka maza ki wuce ɗakin ki kafin na ci ubanki. Ke din banza, ke din wofi da zaki hana ta fita? Ai ke sai dai na ci ubanki. Wani dalili zaki bi ki takura mata? Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba na sha faɗa miki daina takura wa ƴaƴana. Mijinta da bashi da hankali da karmin ya zaki ce sai ta nemi izinin sa? To ba za ta nema ba. Yanda ba a takura miki ba, baki saki takura mata ba. Ke Zara, zo ki wuce ki tafi." Doctor ya ce shi ma yana huci. Cikin ƙaraji Momi Hauwa ta fashe da kuka tana, "Kabiru, Kabiru, ka sani yadda kake da haƙƙi akan yaran nan haka nake da haƙƙi akan su. Wannan ba ƙauna bace. Ka san matsayinta kuwa, mata aure ce fa, amma ka ce ta fita a haka?" Tsaki ya ce, "Kalalla tafi can, jahila," ya wuce ɗakinsa. Sadiq shi ma miƙewa ya ce, "Wallahi Momi yawa kike ba kya ganewa. Me dan Anta Zara ta fita haka? Gaskiya kina da matsala. Ke baki san yanzu haka shine show ba?" Ina fi ɗakin sa yana wani bouncing irin na nigogin nan. Momi Hauwa ba a lokacin Sadiq ya fara gaya mata maganganu ba, tamkar ba ita ta tsuguna ta haife shi ba. Amma me na yau ɗin nan ya mata ciwo dan kaf cikin 'ya'yanta ya fi kowa iskanci. Kukan takaici ta fashe da shi tana zubewa akan kujera. Khalid ya tafi da gudu yana share mata hawaye yana ba ta haƙuri, shi ma yana hawayen. Zara kuwa dama dakto na cewa ta tafi ta sauri ta fice, dan ko zafin marin bata ji ba saboda yadda take dokin ganin Adnan. Tun daga nesa Adnan ya fara kare mata kallo yana hadiyar yawo, wani irin abu na tsirga mishi har a ransa. Abin ka da shedan gani yake Zara ta fita daban da sauran matan da ya saba gani. Zara cike da yanga ta karasa cikin motar ta buɗe ta shiga. Wata wawa ajiye zuciya Adnan ya sauke tare da limshe ido saboda yadda kamshin turaren ta ya doki hancinsa. "Hi," Zara ta ce da mayalwacin murmushi a fuskarta. Adnan kasa amsawa yi banda wani mugun kwartan kallo da yake binta da shi. Nan da nan idan sai kankance take ji duk jikinsa ya ɗauka. Zara ƙara gyara zamanta ta tana fuskanta shi. Ta sa hannunta a fuskarsa ta ɗanyi waving tana, "Hello, ya dai?" Ajiye zuciya Adnan ya ƙara saukewa yana kallon kirjinta da ke sheƙa mishi hoto. Ya ce can ƙasan makoshinsa, "Kin ɗauke min numfashi na ƙiris ya rage na mutu." Zara cikin jin daɗin abin da ya ce sosai ta ce, "A'a, gara dai kar ka mutu, sai ka ce yau ka fara gani na?" Ba za ki gane ba. Anyway, ya jikin naki? Da fatan ba inda yake miki ciwo. Adnan ya ce yana kallon ko ina na jikinta da dogayen faratan da ta saka, a rayuwarsa yana son ya ga mace wayayya yar gayu. "Lafiya nake, ba inda yake min ciwo, nagode da kulawa." Shiru suka yi na mintuna inda kowa yake sake-sake a ransa, shedan na ta kaɗa musu ganga. Kamshin turarensu da sanyin esin motar ne yasa kowannensu ya fara jin sha'awa na bujuro masa, musamman ma Zara da ta ringa jin kamar ma bata taɓa kasancewa da ɗa namiji ba. Komai na Adnan brige ta yake yi, muryarsa kawai sako take aika mata kwakwalwarta. Adnan ne ya fara katse shirin ta hanyar zuba mata ido da ya fito da mai tasa fili. Yana mata wani irin kallo, kallon da ya sa Zara narkewa a cikin kujerar, numfashinta na tseren fita tare da bugawa ƙirji da sauri da sauri. "Zara." Adnan ya ce yana jan sunanta tare da yin abu kamar wanda ya ci abu mai yaji. Zara kasa amsawa ta yi in banda tsira mishi ido da ta yi. Ita ma wani irin magana ɗisin sha'awarsa ne take fuskarta. Kamar ta faɗa jikinsa ta kama bakinsa ta hau tsotsa. "Zan iya cewa wani abu?" Adnan ya ce yana ɗan matsar da fuskarsa kusa da ita. Zara bata iya amsawa da baki ba illa ɗaga kanta da ta yi. "Zara, kina da kyau, kina da sura mai ɗaukar hankali. Tunda nake yawo ban taɓa ganin mace mai kyau da surar ki ba." Zara ai wani narkewa ta ƙara yi, ita ma idan ta ya sauya launi ta zuba mishi ido. "Zara, ina ma a ce ni ne Amir. Ina ma a ce ya san irin baiwar da Allah ya mishi ya fatali da ita. Amma ya za a yi, haka Allah ya shine mijinki. Na so a ce ya san darajarki. Wallahi da a ce ni nake da ke babu abin da ba zan iya miki ba a rayuwar nan. Ke zan iya mutuwa saboda ki." Duk maganar nan da yake murya can ƙasa yake, idanunsa na wulƙitawa a ko'ina na jikinta. Murmushi Zara ta ce, "Adnan, ina bala'in da na sanin auren Amir. Kwata-kwata bai waye ba ko kaɗan. Ba irin mijin da nake son na rayuwa da shi ba ne, kai ka sani. Ina son na ga na samu wanda ya san ni sarauniya ce a gare shi, wanda zai dinga yaba min duk abin da na yi, amma ina ban samu hakan ba. Amir kwata-kwata ba irin tsari na ba ne, babu abin da ya sani in ban da takura." Wani dogon tsaki ta ja tana juyar da kai. Adnan ko ya kamo hannunta a hankali yana murzawa ya ce, "Ni ma haka Aliya, babu ranar da za ta fito ta faɗi ban yi da na sanin aurenta ba. Ba ta da wayewa ko kaɗan. Ni ma na so na samu mace wayayya wacce ta san kan rayuwa, amma wannan ba ta ganewa." Murmushi Zara ta iya yi nan tun da ya riƙe mata hannu ta fara jinta a sama, dan bata taɓa jin hannu mai laushi da taushi irin na Adnan ba. Wani irin abu take ji har tafin kafarta ta kasa sarrafa kanta. Adnan juyawa ya kalli waje ya ce, "Bari in zo in tafi. Naga kamar da hadiri a garin, kar ruwa ya zo ya ritsa da ni a nan." Juyawa ya ɗauko ledoji daga bayan motar ya ajiye a gefen kafarta. Yana, "Ga wannan baya wa, please ki yi amfani da su." Zara kasa ce mishi komai ta yi sai bin shi take da ido. Shedan na ta zuga ta yi mishi kiss. Shi kuwa Adnan yana sane yana karanta yanayinta.
Yayyafin da aka fara yi ne yasa ya ce, "Yi maza kar ruwa ya sako ya zane ki." Ba wani nan, kawai kace kana tsoro kar Aliya ta zane ka. Dariya ya kwashe da shi yana, "Ta zane ni kuma, lalle sai ka ce ɗanta? Ni bana tsoronta, idan ta ni ne ma ban ki mu kwana ba." Da gaske? Kwarai kuwa, Adnan ya ce na gyaɗa mata kai. To shikenan, na yadda mu kwana. Waro ido ya ce, "Da gaske?" Eh mana. Oke, bari na ƙara gyara zama, ya ce na ɗan kwantar da sit ɗinsa. Ai ruwan ne ya sauko da ƙarfinsa. Adnan ya ce, "Ki ƙara jan gilas ɗinki sama kar ruwan ya taɓa ki." Zara hannu ta sa tana ƙoƙarin ɗaga gilas ɗin sama, mayafinta ya zame daga kanta, ƙirjinta ya fito sosai. Adnan hannu ya sa da sauri na, "Bari in taimaka miki." Hannunsa ne ya ringa ɗan goga ƙirjinta, take kowanne ji wani irin abu na tsirga mishi. A hankali Adnan ya mayar da hannunsa yana kallonta, yana jin kansa kamar ya ci babu. Zara ita ma numfashinta ne ya fara fita da sauri da sauri don ta fara kasa controlling ɗin kanta. Shedan kuwa ƙara buga musu ganga kawai yake yana talle musu ƙiya da su jone. Adnan matsar da fuskar sa ya saitin fuskarta, a hankali ya kamo haɓarta ba tare da wani tunani bai fara kissing ɗinta. Abin ka da mai jiran kiris, aitin ta cife lips ɗinsa ta fara tsotsa kamar ta samu sweet. Ji take bakin Adnan ya fi alewa daɗi. Hannun Adnan da ta ji a kirjinta yana shafawa a hankali yasa ta saki wani irin numfashi, ta ƙara gantsaro mishi ƙirji. Ai kuwa Adnan da ya ga yana samun haɗin kan da yake so, kwantar da sit ɗin da take yi ya hau kan ruwan cikinta. Wani irin zazzafan romance ya dinga mata, da yasa Zara ta dinga jin tunda ta zo duniya bata taɓa jin daɗin da take ji ba yanzu. Babu kunya babu tsoron Allah, ana sheƙa ruwan sama, ba sa tsoron tsawa ta keto gilas ta faɗo musu. Sai da suka samu kyakkyawan awa ɗaya suna romance, kowannen su ya ɗan samu nutsuwa, suka rabu da juna. Numfashi kawai suke mayarwa, inda Zara ta ji da masu dawama a haka. Adnan kuma yana tunanin yadda ta bashi haɗin kai, next haɗuwarsu ba zai sha wahalar yin mai gaba ɗaya ba, saboda a yunwace yake da ita. A taƙaice da kyar suka rabu, dan Zara riƙe shi ta manta da matsayinta na mata aure. Sai da Adnan ya ringa lallashinta da alƙawarin zai dawo gobe ta yadda ya tafi. Bangaren Aliya kuwa, duk da tana cikin ɓacin rai, hakan bai hana ta yi wa Adnan girkin da ya fi so ba. Ta sheƙa kwalliya, ta saka wani mini skirt da idan ta sunkuya babu abin da zai hana a hango wandonta. Wata top ta saka mai buɗaɗɗen wuya, komai na ƙirjinta ana hangowa, kuma duk tana hakan ne don ta karkato da hankalin mijinta a gare ta. A falo ta zauna ta ringa kallo don ya ɗebe mata kewa kafin ya dawo, tunda ya ce zai daɗe kafin ya dawo. Tun tana zaune 8, 9, 10 ta yi, har sai da ta kwanta 11, 12. Ta miƙe ta fara zagaye falon tana yarfa hannuwa don ta san tabbas Adnan yana tare da mace. 12:30 ta ji da motarsa, duk inda ta kai da ɓoye ɓacin ranta kasawa ta yi, vibrating kawai take tana jiran shigowarsa. Adnan da ke cikin nishaɗi da fito ya shigo gidan ba sallama. Yanayin da ya ga Aliya ya sa gabansa faɗuwa, duk a tunaninsa ta yi bacci. Amma da yake namijin duniya ne, ɗore fuska yana, "Kai, ya baki bacci ba?" Aliya kuwa hannayenta a harɗe kawai yake a kirjinta tana nazarinsa. Kayansa duk sun yi squeezing, ga belt ɗinsa ma a waje, rigar jikinsa kuma maɓalla ya bi kawai ya saka. Kirjinta ne ya fara bugawa da sauri da sauri lokacin da hancin da ya shaƙo mata ƙamshin turaren Zara, dan duk wanda ya san Zara ya san ta da ƙamshin wannan turaren na Old Splash. Adnan kuwa ganin tana ƙare mishi kallo sai ya nufi ɗaki don ya shige. "Adnan, me ya haɗa ka da ƙamshin turaren Zara?" Cike tsaya zaro ido tare da juyawa yana kallanta. Aliya kuwa ta nufo inda yake tsaye, duk takun da ta yi sai ƙirjin da ya buga. Abin ka da mara gaskiya, ta zuba ta wuke to masa ta ko ta ina, jikinsa har wani karkarwa yake. Ba kuma wai dan yana mugun jin tsoron Aliya ba ne, sunan Zara da ta faɗa ne ya faɗan masa da gaba. Cikin sakan ɗaya Adnan ya kawo da tsoron da ya bayyana a fuskarsa, ya arborin kunya da ƙarfin hali ya yafa. Wani kallo ya fara binta da shi har ta ƙaraso gabansa ta tsaya, kirjinta na ci gaba da bugawa, dan tamkar Zara ce ta shigo gidan. "Adnan, me ya haɗa ka da irin ƙamshin turaren Zara maƙociyarmu?" Aliya ta ƙara cewa tana bin goshinsa da jambaki ke kwance kallo. Gabanta ko ya tsananta faɗuwa don ita ba makauniya bace, kana ganin Adnan ka san bashi da gaskiya. Ba iya goshinsa jambakin ke manna ba, har wajen kumatunsa da kwalar rigarsa. Adnan gyara tsayuwarsa ya tare jifanta da wani mummunan kallo ya ce, "Me kike nufi da yi min wannan tambayar, Aliya? Kina so ki ce min Zara kawai ke amfani da irin wannan turaren? Ko so kike ki ce min wajen ta naje? Aliya, na ga alama raini ya fara shiga tsakaninmu. Abin da ya fara zama iskanci. Kishin naki ya fara rufe miki ido. Ki rasa da kuma wacce zaki haɗa ni sai da mata aure? Wallahi ki kiyaye ni a gidan nan Aliya, zan fara miki rashin mutunci. Dan abin naki ya fara wuce gona da iri. Kin fara takura min fa. Uban me ma kike jira baki bacci ba? Ni danki ne da zaki tsare ni da tambayoyi? Ki kiyaye ni Aliya, na fara gajiya da shirmanin naki fa." Daga haka ya juya da zumma shiga ɗaki. Aliya wata irin damƙa ta mishi ta juyo da shi, jikinta sai rawa yake. Dan numfashin ta fita yake da ƙarfi da ƙarfi. Tunanin ta ya tsaya cak, ta rasa wani irin tunani ya kamata ta yi. Shin Adnan shiryawa suka haɗu da Zara a wani wajen ko me yake faruwa? Dan ta san Zara kaɗai ke amfani da irin wannan turaren. To ko dai budurwar shi ce ke amfani da irin turaren Zara? Cikin wani irin yanayi ta fara magana. "Idan ba Zara ce kaɗai take amfani da irin wannan turaren ba, yaushe ka fara amfani da turaren mata? Wannan ai ba ƙamshin turaren ka ba ne. Aje ma daga yau ka fara fesa turaren mata. Me ya haɗa ka da jambakin mata?" Gaban Adnan ne ya ƙara faɗuwa da ya ji ta ce jambaki. Ya yi sauri ya fara duba jikinsa ya ga inda ta ga jambakin. Har ya gama duba dubansa bai gani ba, doki hannunsa ya daga rukun da ta yi mishi. Ya nuna ta da yatsa yana, "Wallahi duk ranar da ki ƙara kwatanta abin da kika min yau, wallahi sai na miki abin da ba za ki manta ba. Baki da damar da zaki zo ki sani a gaba kina min tambayoyi na renin hankali. A cikin ma har da wanda hankali ba zai ɗauka ba. Wai me ya haɗa da ƙamshin turaren Zara? So yake ki ce mata aure nake nema ko me yake nufi? Ki kiyaye ni fa Aliya." Ya juya da sauri ya shige. Dan gani yake idan ya ci gaba da tsayawa za ta ci gaba da gano abubuwan da ya aikata. Ta ma bin shi da sauri a daidai lokacin da ya karasa gaban madubin ɗakin yana cire agogon hannunsa. Dan burinsa kawai ya watsa ruwa don wani irin zafi yake ji na keto masa ta ko ta ina. "Adnan, ina buƙatar bayani, ni fa ba wawiya bace. Wannan jambakin da ke goshinka da kuma ɗinka da rigarka na menene?
Babu yanda za yi ina zaune da kai ba rage ka da komai ba ka dinga fita waje kana cin amana ta. Adnan tunda ta ambaci inda jambakin yake daga kansa ya kalli madubi. Gabansa sai da ya faɗi, take wata kunya ta rufe shi, shatin kiss mara ɗau a kwala rigar shi. Kai kana ganin sa kaga rashin gaskiya a tattare da shi. Alhamdulillah. To ƴan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na huɗu. Ina ƙara godiya bisa ga yadda kuke bin wannan labari, kuna zuba ruwan like da comment ɗinku game da yi min fatan alkhairi. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.